Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Na san ba za ki rasa buƙatunki ba, sannan ranar Monday za mu je banki a buɗe miki account, zan sa miki kuɗin kayan lefenki a ciki. Ta kalli tudun kuɗin da ɗan yawa ta ce, "Ka bar kuɗin nan mana, hidima."
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ka bar kuɗin nan mana, hidima ce a gabanka sosai. Ya girgiza kai ya ce, "Kar ki dama, ai ba wani kyautar kuɗi nake yi miki ba, kina buƙatar kuɗi kuma na san ba tambaya ta zaki ba. Abu na gaba kuma shine saura ki shiga cikin gidan nan su yi miki magana ki zauna kina kuka. Ina da CID na, kin sani idan kika bari Nur ta ce mini kin zauna kin yi kuka, ni da ke ne. Ki kula min da kanki, amaryata." Ummi ta yi zuru da ido tana tunanin irin tashin hankalin da za ta iya fuskanta. Kausar kuwa jiki na tsuma ta je ta sanarwa Farida abin da Raihan ya ce. Babu kunya a gaban 'ya'yanta ta kuza ashar ta miƙe tsaye jikinta yana tsuma. Wai wani ɗan iska ne ma wanda za ta aura ɗin? Wani matsiyaci ne. Bari in je in ga ɗan gidan uban waye na ci mutuncinsa daga shi har ita. Kausar ta tare ta ta ce, "Wallahi wani ɗan yaro ne. Dan dai yana da jiki ne, amma wallahi baki gan shi ba. A'a, bari na ƙarasa na je na ga wani shege ne, ita ma bata isa ba balle shi." Kausar ta ce, "A'a mama, ba mutuncinki ba ne, ba girman ki ba ne, ai kin fi ƙarfin haka, dan Allah kar ki je, ki jira ta shigo ki ci ubanta." Nur ta ƙyalƙyale da dariya har da tuntsira ta ce, Wallahi mama biki san yayan Raihan ba, ba fa matsiyaci ba ne da kika faɗa. Ranar da aka kawo kuɗin auren Anti Ummi, kin ga motar babansu kuwa? Rufe min baki kan na zo na tatsile ki, munafuka, kamar na saka da ke." Nur ta turo baki tare da yin shiru. Sai da Ummi ta nufo shigowa cikin gidan ƙirjinta ya tsananta bugawa. Wani irin tsoro ya shige ta, ta dinga tunanin yaya za ta yi. Ganin har ta shiga ɗakin ta babu wanda ya ganta ya sanya ta rufe ƙofar ta ciki, tana fargabar abin da hakan ka iya haifarwa. Farida na zaune na jiran shigowar Ummi don ta san dole za ta shigo ta ce za ta yi girki. Don haka ta yi niyyar wulaƙanta Ummi, sai dai shiru, babu Ummi babu dalilinta. A fusace Farida ta kasa jurewa ta tafi harabar gidan. Kausar tana riƙe ta tana ƙoƙarin hana ta. Sai dai suka tarar da kujerun babu kowa. Ta tambayi mai gadi, ya ce mata tun ɗazu suka shiga cikin gida. Cikin zafin rai da zage-zage ta nufi ɗakin Ummi tana wani irin bugun ƙofar kamar za ta hau iskoki. Nur ta fito ta ce, "Mama, maƙwabta fa suna jinki, kina ta ɗaga murya." Banza ta yi wa Nur ta ci gaba da bugun ƙofar ɗakin Ummi tana ɗura mata ashar kamar ba magujiya. Ummi kuma wani irin tsoro ne ya kama ta, ta kasa buɗewa, tsoro take ji, bata san me Faridan za ta yi mata ba idan ta buɗe. Sai da Farida ta ji ƙarar motar dakta sannan ta saurara da bugun tana huci. Dakta ya ƙaraso ya tarar da su a tsaitsaye ya ce, "Lafiya kuwa?" Farida ta ce, "Ina fa lafiya, wallahi na gaji. Wai ba wurin uwarta ka kai ta ba, meye na dawo da ita gidan nan? To wallahi barin gidan nan za ta yi. Ko akan bolar uwarta take ta je su ƙarata." Dakta ya ce, "Wai me ya faru?" "Sai ka yi magana ta buɗe ƙofar ɗakin ka tambaye ta ka ji, tunda kai ka isa da ita, ni tana ganin sa'ar ta ce." Dakta ya bubbuga ƙofar ɗakin Ummi ya ce, "Mama na, ni ne, buɗe ƙofar." Cikin tsoro da fargaba Ummi ta buɗe ƙofar, kallo ɗaya ya yi mata ya san a tsorace take. "Me yake faruwa?" Ya sake tambayar ta. "Dole ka ce me yake faruwa tunda ta riga ta raina ni. Wallahi ba zan ci gaba da zama da yarinyar nan ba. Kamar yadda ita wurin uwarta, wallahi ba zan ci gaba da zama da ita ba." Cikin zafin rai ya ce, "Dan Allah ki nutsu ki yi min bayani. Ummi bata taɓa yin haka ba. Me kika yi mata?" Cikin takaici Farida ta ce, "Au, tambaya ta ma kake yi? Me na yi mata?" "Dakta, mama ce fa ta aika Anti Intisar wai a ce Ummi ta zo ta yi girki alhalin yaya Raihan ya zo. Ai kuwa ya ce ba za ta zo ba. Anti Kausar ta je ta yi girki ko su kwana da yunwa." Gaba ɗaya suka tsaya suna kallon Nur da ke wasafa abin da aka yi. Ummi ta yi saurin cewa, "Dan Allah anti ki yi haƙuri. Wallahi ba ni na faɗa ba. Kuma tsoron abin da ya faru da rashin sanin abin da zan ce miki yasa na rufe ƙofar. Kunya ma nake ji, dan girman Allah ki yi haƙuri." Dakta ya ce, "Ummi, wuce ki je ki kwanta, Allah ya yi miki albarka." Ya kalli Farida ya ce, "Ai gara da ya nuna miki ɗan zamani ne shi, kuma gaskiya ya faɗa miki. Idan ba za ku girka ba ku zauna haka, dan ba baiwar ku bace ba. Banda zubar da kai da son nuna wa duniya rashin sanin ciwon kanki. Su ƴaƴanki haka kike yi musu, shikenan yarinyar nan babu damar ta huta, har a gaban mijin da za ta aura sai kin yi yunƙurin tozarta ta. Meye na wani ta zo ta yi girki, a bari ta dawo mana." Babu kunyar idon ƴaƴansu Farida ta dinga zubawa dakta rashin mutunci a gaban yara.
Ya yi ƙoƙarin danne zuciyarsa ya share ta, har da iƙirarin Ummi ba za ta sake shigar mata kicin ba, tunda ya fifita Ummi a kanta, sai ya ware mata kicin ɗinta ya raba musu kwana kuma. Sosai Ummi ta kuka, ba kowa ya ja wannan abin ba sai Raihan. Tun daga ranar takun saƙa mai zafin gaske ya shiga tsakanin Ummi da Farida. Idan ta taho Kausar ta taho, sai ta bangaje ta saboda wulaƙanci da tozarci iri-iri. Farida har da iƙirarin in dai dan ta samu mijin aure ne ta fara take-taken iskanci, sai gidan mijin ya zame mata gida mafi azaba da tashin hankali. Ummi ta mayar da hankali akan addu'a tare da yaƙinin ko da Raihan zai wulaƙanta ta, ba zai kai yadda Idris ya ci zarafinta ba, tunda shi mutum ne mai ilimi. Can gida ma Raihan mami ta sake sako shi a gaba, duk ta inda ya motsa idonta na kansa, gashi sai ci gaba da tura masa Safiya take yi. Bangaren Anti Rakiya da Safiya ma sun riƙe wuta sosai da sosai. Ummi kullum sai sun yi waya da mama da su yaya Maryam. Maryam ta yi ta gaya mata shirye-shiryen biki da suke. Ummi sai dai ta yi murmushi, ba ta iya cewa komai saboda kunya. Ana tsukin wannan tashin hankalin, Jami'ar Bayero suka kori Kausar daga makaranta saboda rashin kawo point ɗin da ake buƙata. Ga Intisar gidan miji ya ƙara yi mata tsanani saboda abokiyar zamanta ta samu ciki, da mijin da danginsa duk sun juya mata baya. Ta amarya suke. Haka ya saka Ummi ta ɗan samu sassauci, kamar yadda Farida ta ce ta daina shigar mata kicin. Abinci da sai dai ta siya, da ta ga babu sarki sai Allah idan an yi girkin baya ciyuwa, sannan ta ce ai ita da yaranta ba bayan Ummi ba ne, ita ce ya kamata ta zama baiwa tunda tana cin albarkacin su, don haka dole ta fito ta yi musu girki su ci. Duk wannan abin bai damu Ummi ba, don ko a jikinta. Farida ta shiga cikin tashin hankalin yadda za su sanar da dakta an kori Kausar daga makaranta. Wani irin kyau da sheƙi fatar Ummi ta dinga yi, ta yi kyau sosai da sosai, ga wani irin ƙamshi na musamman da yake ratsa ta. Raihan daga ya dawo daga ofis sai mami ta tsiri kiran shi ta hana shi fita, wai dan kar ya je wurin Ummi. Abun da bata sani ba shine yana tsaka da aikin ma idan ya so ganin ta sai ya ajiye ya yi tafiyar saurinta. Ummi ta dage akan cewa Raihan ba zai saka mata kuɗin lefe a account ba, ita tsoro take ji. Yayi yayi da ita ta ƙi yarda. Hajiya Aisha ce ta dinga kiransa tana tambayarsa ya batun lefe, ya ce mata sai sun yi aure zai yi mata, yanzu akwai matsala. Hajiya Aisha bata takura masa akan sai ta ji matsalar ba, ta san ta mecece, don haka ta ƙyale shi. Amma ta ce masa dole ya yi wa Ummi kayan fitar biki na gani na faɗa. Ya amince da hakan, ya ce mata su ba za su yi wasu bidi'o'i ba sai an ɗaura aure. Juma'a zai yi reception da abokansa da 'yan uwansa, ita kuma su yi taron su Saturday a kaita. Lokacin biki ya ci gaba da karatowa, dakta shi kaɗai yake faɗi tashinsa, babu mataimaki sai Allah, babu wani wanda zai bashi shawara, shi yake ta ƙoƙarin playing boss role ɗin. Ya kira Raihan ya tambaye shi ya yanayin gidan da zai ajiye Ummi saboda ya san me zai siya. Raihan ya ce masa kar ya takura kansa, ya yi iya abin da zai iya. Ummi ta sanar da dakta abin da Raihan ya ce mata akan kayan lefe. Dakta ya ce Ummi ba kayan lefe ba, zaman aure mai ƙarko, dan dai kayan da zaki saka ni zan yi miki, kar ki damu. Ummi ta ce dama ba damuwa na yi ba, gaya maka dai kawai ne. Ya ce yauwa mamana, na san ba za ki damu ba dama, Allah ya yi miki albarka. Ta amsa masa da amin. Dakta kallon Farida kawai yake, dan tuni ya san an kori Kausar daga makaranta, amma ta ki gaya masa sai gaba da take yi da shi ma akan abin da ya faru tsakaninta da Ummi. Message ɗin da Ummi ta yi tozali da shi a wayarta ne ya girgiza ta. Ta duba lambar, ba ta Maryam bace ba, dan ta daina ɗaga kiran Maryam, idan ta yi mata message kuma gogewa take. Ta duba lambar a Truecaller ta ga an rubuta Safiya. Shiryayyen zagi ne na cin mutunci da cin zarafi ta shiryo wa Ummi mai zafin gaske, tare da tabbatarwa da Ummin cewa ita ce matar da aka zaɓa masa ya aura, don haka ko ta aure shi tamkar zaman haya za ta yi a gidansa. Ran Ummi ya yi mummunan ɓaci, ta sake duba message ɗin, sai ga kiran wayar lambar ya shigo wayarta. Kamar kar ta ɗaga, sai kuma ta ɗaga ta saka a kunnenta ta yi sallama. Na san zuwa yanzu kin ga message ɗina ko? To kina magana da Safiya matar da Raihan zai aura. Tun wuri idan kina son kanki da arziki ki fita harkarsa, domin kuwa babarsa ba son ki take yi ba. Mummuna da ke har zaki ce zaki aure shi, kin yi masa asiri dan mugunta. To wallahi Raihan nawa ne kuma sai na aure shi. Ke banda mugunta ma kina bazawara, ni kuma budurwa ce, ba za ki haɗa kanki da ni ba. Mummuna kawai. Gaba ɗaya kalaman yarinya ya tabbatar wa da Ummi yarinya ce. Ummi ta yi murmushi ta ce to me a ciki Safiya? Namiji ba mijin mace huɗu ba ne ba? Sai ya aure mu dukan mu yi zaman mu. Da matar so da matar shige sai a shiga baki ɗaya, bazawara da budurwa. Ai ni bani da damuwa, ki tambaye shi ki ji. Lafiya ƙalau za mu zauna da ke. In dai wannan alfarmar kike nema na yi miki ƙanwata. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ta katse kiran, ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri don ba ta tunanin daga ƙuruciya zuwa yanzu ta taɓa tsayawa ta mayarwa da wani martani.
Ƙasan zuciyarta kuma wani irin tafasa yake yi mata da tuna yadda take ce mata wai ita ce matar da aka zaɓa masa. Lallai akwai aiki a gabanta kamar yadda yake gaya mata. To me yasa bai gaya mini ba? Ta tambayi kanta. Kiran Safiya ne ya ci gaba da shigowa, amma ta yi banza ta ƙi kula wayar. Har magariba ta yi ranta a ɓace yake. Da ta tuna maganganun Safiya sai wani irin haushi ya kama ta. Tana kallon kiran Raihan da ta yi saving number da MD, amma ta yi buris da shi ta ƙi ɗaga kiran. Abin ya bashi mamaki, don haka da safe ya zo har gidan ya duba ko ba ta da lafiya ne, amma ya ga ta fito da shirinta na zuwa aiki. Har ya fara murmushi kawai ya ga ta yi gaba bata nufo inda yake ba. Kan ya bi ta ta shige lunguna, ta ɓulla titi, ta haye napep, ta yi tafiyarta. Nan da nan Raihan ya kiɗime ya fara tunanin laifin me ya yi mata da take share shi haka. Ya riga ta isa wurin aikin nata. Ya tarar mai gadi ya buɗe wurin ya yi shara. Ya shiga ya zauna yana jiran isowarta. Da ta iso ɗin ma tana kallon sa ta ajiye jakarta ta shiga hidimominta. Kallonta kawai yake yi ya zuba mata ido yana son gano me yake damunta ko me ya yi mata, amma ya kasa gano komai. Ana ta kiransa a waya ana jiransa, amma yana zaune yana jiran Ummi ta gama jan ajin ta saurare shi. Shi yadda ta share shi yake abubuwanta ma burge shi yayi, da alamun fushi take yi. Ga wani irin kyau da ta yi kamar ya sace ta ya gudu. Ta yi kyau sosai da sosai, ta ɗan washe sai sheƙi fatar ta take yi. Ta zo ta zauna ta kunna kwamfuyutanta za ta fara aiki, ya zuba mata ido. Duk da a takure take da kallon, amma ta wani maze. Dukan teburin ya yi da ƙarfi sai da ta razana ya ce, "Yaushe za ki saurare ni ne?" "Ba rana," ta bashi amsa tana hararsa. A ransa ya ce, "Wow, ta fara iya tsiwa." Ya kwantar da murya ya ce, "A yi haƙuri don Allah, laifin mene ne? Kina kallo na har kika share ni kika yi tafiyar ki. Ai na zata ɓatan kai kai ai. Gidan su Safiya zaka je." Wani irin shock ya ji da abin da ta faɗa. Wani irin shu'umin kallo ya yi mata sannan ya ce, "Wace ce Safiya kuma? Ka fi ni sani ai, idan ka san an haɗa ka da wata a gidanku, ni me za ka yi mini?" "Ke a ina kika santa?" A ɗan kula ta ce, "Wace irin tambaya ce wannan?" Kira na ta yi a waya, ta yi magana tana tura masa wayarta. Ya ɗauki waya yana dubawa kawai ya kwashe da dariya. Ta zuba masa ido tana kallon sa ya ce, "Kina da haƙuri da kawaici akan komai amma banda kishi kenan. Ai shi kenan, gaskiya ne Safiya ita ce wadda ake son haɗa ni da ita. Ni kuma ke nake so, shi yasa na ce miki akwai ƙalubale. Ko ba komai Safiya ta saka na gane inda kika dosa. Yanzu zaɓi ya rage naki, sweetheart. Ki kula da ni sosai kar Safiya ta ƙwace miki ni. Kin san zuciya na son mai kyautata mata. Ke kin ce ba kya so na, Safiya kuma tana so na. Ki zage damtse kar ki bari a ƙwace ni. I so much love you, baby." Ɗaga ido ta yi ta kalle shi, ya ga kamar hawaye ne yake shirin taruwa a idon Ummi. Ya tashi tsaye ya ce, "Bari in tafi wurin Safiya tunda ita take so na, na san za ta yi mini. Idan kin tashi kya kira ni. Idan ka je kar ka dawo. A ɗaura muku aure yau." Gwalo ya yi mata ya ce, "Ki gama iya yi da tsiwar, Raihan ɗin dai kike so." Ya fice daga shagon yana murmushi. Ta iya ɓoye fushinta da damuwa amma ta gaza ɓoye kishinta. Yana tuƙi yana tuno fuskarta wai har da yin fushi saboda shi. Fushi sosai kishinta ya fito. Ya shafi gemunsa ya ce, "Ina son ki sosai Salma. Insha Allah idan na aure ki ba za ki sake yin kukan damuwar rashin wani abu ba." Ummi kuwa ta yi shiru tana tunani tare da ganin kamar ta yi wauta Raihan ya gano tana kishinsa. Ta yi guntun tsaki za ta ci gaba da aiki kawai sai Safiya ta faɗo mata. Sai gabanta ya faɗi. Gaskiya ne akwai bambanci tsakanin budurwa da bazawara, amma ita babu abin da ya taɓa haɗa ta da Idris har suka rabu. A take kuma tunaninta ya sauya da tunanin kar matsalar da ta faru da ita a farko ta sake faruwa da ita. Ta yi shiru tana tunanin menene mafita. Ita ba ƙawaye ba, mamanta kuma ba lafiya ba, su yaya Maryam kuma ba sabawa suka yi ba. Ko da sun saba ma ba za ta iya gaya musu wannan lamarin ba. Ta dinga sake-sake a ranta ta tuna duk da tsanar da Idris ya yi mata, larurar nan ta ƙara taka muhimmiyar rawa wurin kashe mata aure. Dan da ya samu abin da yake so da sai ya gama more ta kan ya sake ta. Ta tuna yadda ya dinga ƙoƙarin haike mata tana yarinya. Take ta kawar da tunanin, dan a duk lokacin da ta tuna har kuka take. Yadda Idris ɗin yake lalube ta, ba ta jin a duniya ko za ta yafe wa kowa za ta iya yafe wa Idris. Ba ta riƙe cutarwa idan an yi mata, amma cutarwa irin ta Iya da Idris ba za su goge a tarihin rayuwarta ba cikin sauƙi. Ta ci gaba da tunani a irin wa'azin da take bibiya, musamman na malamai daban-daban da sauran shirye-shiryen gidajen rediyo. Domin kasancewarta 'yar jarida, ya sanya tana yawan sauraron rediyo da bibiyar labarai. Ta fuskanci cewa duk soyayyar da namiji yake yi wa mace, idan aka samu naƙasu akwai matsala. Ƙila ba lallai Raihan ya jure ba, ya auro Safiya su juya mata baya kamar yadda aka yi wa Intisar. Sai kuma kawai ta ga abin bambara kwai, wai an ce Raihan ya aure ta, shine mijinta.
Ta haɗa shimfiɗa da shi goɗai-goɗai da ita. Kawai ta ji wata kunya ta sake kama ta. A ƙarshe ta yanke shawarar yin haɗin da malamar asibitin nan ta taɓa bata na kanumfari, citta, namijin goro da tafarnuwa, tunda maganin sanyi ne sosai. Aikin ma dai ta kasa mayar da hankali a kansa sosai. Sai sake-saken rayuwar aure. Rayuwa ce da ke buƙatar a zaunar da mace a karanta mata darussa daban-daban, ba kuma wai sai lokacin da aka kawo kuɗin aure aka saka mata rana ba. Ya kamata mace ta san wasu abubuwan, amma Ummi ba ta da wani da zai zaunar da ita ya buɗa mata, duk da daga ita har mijin nata ba wani mai yawan shekaru sosai. Yaya Maryam ta kira dakta a waya suna yi masa tunin ya kawo musu Ummi. Suka ci gaba da shirye-shiryensu na al'ada. Ga Mariya ma duk ta ishe su har da koke-koke akan a dawo mata da Ummi. Ya ce mata so yake ƙarshen wata ta yi sallama da wurin aiki, ya rage saura wata 2 sai ta dawo. Ya gaya musu yadda aka tsara bikin, ta ce a matsayinsu na dangin uwa za su gabatar da nasu bukukuwan a nan Maiduguri, sai su taho da Ummi Kano su ma su yi nasu. Amma ina ganin kar ɗawainiya ta yi muku yawa, ba sai kun yi ba, ku bari duk a yi a Kano. Ta ce haba baban Ummi, 'yar Mariyar ƙwaya ɗaya tal mu kasa bajinta a bikinta? A'a, ka bari za mu yi mata biki na gani na faɗa, sai mu taho da ita da mu da abin da Allah ya sare mana. Ya ce to shikenan, insha Allah zan kawo ta da kaina, amma saura sati 2 biki zan zo na kai ta Gagarawa, ta je ta yi musu sallama ta kuma ba su katin bikinta. Yaya Maryam ko sunan garin ba ta ƙaunar ji, balle wani abu da zai sake haɗa su da garin. Ta kasa jurewa ta ce amma ba za a iya aika musu ba, dole sai ta je. Dakta ya ce na san abin da yake cikin zukatanku, amma ba za a canza wa tuwo suna ba. Dangin mahaifinta ne, dole ku yi haƙuri. Ta ce to shikenan, Allah ya kai mu ƙarshen wata sai kun zo ɗin. Ya amsa mata da amin. Raihan daga shi sai Hajiya da kuma Hajiya Aisha suke ta shirin biki, sai alhajinsa. Tausayin ɗawainiyar da yake ta yi ya sanya Salim ɗan shiga lamarin yake taimaka masa da shawarwari, dan shi abokansa duk sun yi aure. Raihan kuwa age mate ɗinsa wasu ma ba su kammala makaranta ba. Saura watanni 2 bikin Ummi, dakta ya ce ta haɗa kayanta za ta tafi Maiduguri kamar yadda ya yi alƙawari. Ummi murna kamar ta taka rawa, dan dama jinta take yi a matse a gidan nan. Farida ta saka ta a gaba da masifa iri-iri. Ta rubuta takarda ta kai wa manaja na barin aiki. Manaja kamar yayi kuka saboda sun saba da Ummi sosai da sosai, kuma suna jin daɗin aikinta. Ba ƙiuya babu ganin ido, komai nata tsakani da Allah, sai dai sun yi mata fatan alkhairi sosai da jin Ummi za ta yi aure. Tana ta shirin tafiya Maiduguri, Raihan ya kira ta a waya ya ce mata manaja yana neman ta. Ta yi mamakin yadda aka yi manajan bai kira ta ba ya kira Raihan. Kai ka ce shi ma ma'aikacin su ne. Ko da suka je, manaja ya ce yayansa ne yake son ganin Ummi, su ɗan jira shi zai zo. Manaja sai cewa yake shi kenan ta yi aure ta huta da nacinka, ko gidan naka za ka dinga binta kana takura mata. Raihan ya yi wani irin murmushi ya ce akwai wanda ya isa ya raba ni da Ummi na ne? Kullum ina gidanta, ko kuma ka bani ƙanwarka na aura a haɗa min biyu. Manaja ya harare shi ya ce ai kuwa da mijinta ya zane ka saboda hayyatarka. In baka ƙanwata kai wa zai maka aure yanzu? Raihan, dan kana ganin ka fi ni girma gani kake kai wani babba ne ko? In sake jin kayi maganar auren nan sai na zane ka. Wata irin kunya ta kama Ummi, ta san da kunya idan ya bayyana Raihan za ta aura. Dan manaja ya ɗauka kawai ɗan uwanta ne irin sako da sako nan. Raihan kuwa ya dinga dariya ya ce zan baka mamaki kwanan nan. Shugaban wurin ne ya yi sallama da yaransa suka amsa masa. Ya samu wuri ya zauna suka gaggaisa, ya ɗan yi musu raha kasancewarsa mutum mai barkwanci. Ya ce Ummi, yanzu haka za ki tafi ki bar mu? Mijin ba zai barki ki ci gaba da zuwar mana ba? Ummi ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.